Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku.
Albishirinku kwastomomina da ke ƙasar Saudiyya, wannan albishir ɗin naku ne domin nesa ta zo muku kusa. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata, wacce kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar a cikin wannan wata na Agus, wanda ya daidai da watan Muharram da muke ciki, zan ziyarci ƙasar Saudiyya insha Allah tare da sinkin-sinkin kayayyaki na wanda na saba tallata muku da ma wanda ban tallata muku ba. Kamar su maganin rage tumbi da ƙiba, maganin gyaran nono wato mai gida welcome, maganin gyaran hips mai gida bye bye, da kuma maganin nankarwa, sabulun gyaran jiki da ma mayuka na gyaran jiki, maganin sanyi da kuma magungunan ni'ima iri daban-daban da kuma mallakoki kamar su hatsabibiyar mallaka, shu'umar mallaka, tsibin lahaula, hatsabibin ruwa, baƙar mallaka da kuma mallakar ƙarin kunama gami da mallakar kunkuru. Wannan kaɗan kenan daga cikin kayayyakin da zan zo muku da shi, sauran kuma za ku gani da idonku. Don haka ga masu buƙatar yin odar kayayyakin, lambar wayarmu ita ce 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Abin da na kasa fahimta a lokacin shine ba wayona ko dabara ce take samar da nasarar ba. Allah ne kawai yake ara min damar sa nake aikata abin da nake so. A yayin da Allah ya ƙwace damar kuma yaya zan yi? Wannan tambayar ya kamata na riƙa yi wa kaina a kullum, amma da ƙiƙiyar kwakwalwata ta gagara hasaso hakan. Wata 2 da haihuwar Aslam aka yi bikin Hayatuddin da Muktar da Adam a rana ɗaya. An sha shagali sosai na burgewa. Anwar ya yi namijin ƙoƙari sosai a bikin, kusan komai shine ya yi musu. Kasancewarsa ɗan fim kuma shi yasa aka ƙayata bikin da wasanni da raye-raye kala-kala. Kafin bikin kuwa shi ma Muktar ɗauke ƙafa yayi daga gidana, kwata-kwata ya daina zuwa saboda baya son yayi arba da ni. Ni kuwa ban damu ba ko kaɗan, na fi jin daɗin hakan ma. Anwar ne ya damu har yayi masa magana akan hakan. Nan da nan ya ba da uzurin aiki ne yayi masa yawa, ga kuma shirye-shiryen biki. Tilas Anwar ya haƙura ya bar shi a hakan nan. Ko haihuwar Aslam da na yi a tsaitsaye ya zo barka, ina lura da shi da ƙyar ya ɗauki jaririn kansa a sunkuye. Kuma a hankali ya riƙa fakar idanu yana share hawayen da ke zubo masa. Bayan shekara 2 na yaye Aslam, gidan ya sake yi mana daɗi saboda Aslam yaro ne mai kazar-kazar da son wasa. Kullum muna tare muna nishaɗin mu. Musamman saboda shi Anwar ya rage yawan fita, kullum yana nane da muni da 'ya'yana. Idan farin ciki ya yi masa yawa baya iya barin abun a zuciyarsa sai ya furta, "Haihuwa rahama ce, ina roƙon Allah ya yi ta'azarta ni da haihuwa duk shekara, ko domin ki cika min gida na samu abokanan wasa, kuma abokanan shawara idan sun girma." A daidai lokacin Anwar ya tamfatsa mana wannan gida da muke ciki, muka taso daga tsohon gidanmu muka dawo nan, har kuma lokacin babu namijin da ya fito ya nuna yana son Asiya. Tun muna damuwa har muka fawwala wa Allah komai. A lokacin ne kuma wata rana Anwar ya shigo mini da wasu magunguna na ƙarfin maza. Da su yake amfani yana ƙara jin ƙarfi. Wai shi so yake yi na yi saurin samun ciki don na ƙara haihuwa, baya bari na huta kwata-kwata, dare da rana muddin zai ga ido na biyu to sai fa ya kasance da ni. Amma in dai zai zo ya tarar ina bacci to ƙyale ne yake yi. Gashi ni kuma a lokacin ina fama da rashin bacci saboda wani irin ciwon kai da nake fama da shi. Hakan yasa na je asibiti aka duba ni aka bani magunguna, ciki kuwa har na saka bacci. Ranar da cin amanar ruhi na uku zai wanzu a duniya ta ba zan taɓa mantawa ba. Anwar baya nan, sun tafi ƙasar Nijar ɗaukar wani fim. Ita kuwa Asiya ta ɗauki Yasir da Aslam sun tafi gidan Hajiyata domin duba ta saboda zazzaɓin da ta yi na kwanaki 2. Ina kwance ina tunanin mafitar da zan sama wa kaina. Sai ga kiran Anwar ta wayata, ina ɗagawa ya ce, "Albishirinki Halima na." Na amsa ina murmushi na ce, "Goro fari kalmijina." Ya ɗan shagwaɓe murya ya ce, "Gaskiya ni ba na son goro, sai dai idan zaki shirya mana tarba ta musamman. Domin kishirwarki nake ji sosai, ga wani ƙarfi da nake ji tamkar a yau zan samar da wani ɗan a mahaifarki."
Duk da gabana ya faɗi, amma sai na kyalkyale da dariya na ce, "Ta yaya hakan zai faru bayan baka ƙasar ma gaba ɗaya?" Yayi dariya cikin shauƙi ya ce, "Albishir ɗin da na kirawo na yi miki kenan, yanzu haka mun taso muna hanyar dawowa, ƙila zuwa dare zaki ganna a gaban ki matata." Na miƙe zaune ina jin farin ciki a raina, ban ɓoye ba har sai na furta masa na ce, "Wannan babban albishir ne a gare ni mijina, yanzu me kake so na shirya maka wanda zaka ci idan ka dawo?" Ya ɗan yi shiru alamar tunani, sannan ya ce, "Idan zai yiwu ina son farfesun kan rago domin ina marmarinsa." Na girgiza kai kamar ina gabansa na ce, "Zai yiwu mana, matsalar kawai babu kowa a gidan nan sai ni ne kaɗai. Asiya ba ta nan balle na aika ta kasuwa ta sayo, suna gidan Hajiya ta ita da Yasir da kuma Aslam." Sauke numfashi ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, bari na sa Adam ya kawo miki yanzun nan." Na ce, "Ok, na gode mijina, Allah ya kawo min kai lafiya." Muna kammala waya, zuciyar da ta saba yi min sakar sharri ta fara gudanar da aikinta, kasancewar kaf cikin abokanan Anwar, Adam ya fi su kamewa da gudun aikata haram. Na san ko mutuwa zan yi, Adam ba zai amince da ƙudurina ba, ni kuma ina ganin ba zan iya fita na aikata hakan da wasu ba. Abokan Anwar ɗin dai su ne suka fi cancanta ga aikata hakan a gare ni. Kuma ga dama ta samu, ya kamata na yi amfani da ita kafin ta kubce min. Tunda Allah yana bani sa'a, a haɗuwa guda kacal ina samun abin da nake buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama shirya komai, na je na ɗauko juice a fridge na zuba maganin da Anwar yake sha na ƙarfi, wanda cikin mintuna 3 zuwa 5 yake fara aiki. Namiji ya ji shi tamkar zaki dan ƙarfi, kuma muddin ka sha dole ne sai ka buƙaci ya mace. A ƙa'ida biyu ake sha, amma ni guda biyar na ɓalla na zuba a ciki. Haka nan ban bar shi haka ba, sai na ɓalli maganin barci na na ƙara a kai, sannan na jijjiga jus ɗin na ajiye. Ko awa ɗaya bata cika ba na ji sallamar Adam ya shigo, muka gaisa ina sanye da hijab tamkar ta Allah. Ya bani sako a cikin leda yayi nufin tafiya, amma na hana shi nace ya tsaya ya ci abinci. Ya nuna min ya ƙoshi, amma nace dole ko jus ne sai ya tsaya ya sha. Yana zaune kansa a sunkuye har na fita, na kulle ƙofa a hankali. Zuciyata cike da tsoro, amma haka nake karfafar ta. Na ɗauko jus ɗin nan na zuba masa ina tambayar sa matarsa Saudat, ya tabbatar min lafiyarsa ƙalau. Sannan ya karɓi lemon ya kai bakinsa ya kurɓa. Na lumshe idanu saboda daɗin da na ji, na koma kan kujera na zauna ina fuskantar sa muna ɗan taɓa hira. Har shanye lemon da na zuba masa, kamar wanda aka tsikara na ga ya fara mutsu-mutsu da cinya. Nan da nan na ga gumi ya fara karyo masa, ya ɗauke wuta ɗib. Wata irin zambarwa na ga yayi ya miƙe tsaye, idanuwansa suka fara juyewa suna lamshewa, da hanzari na miƙe na yi kansa ina kama shi ina girgiza shi da ambatar, "Lafiya Adam, menene ya same ka haka?" Jin hannayena a jikinsa ya ƙara masa wani irin ƙarfi, hankalinsa ya bar jikinsa, idanuwansa suka rufe ruf, ya manta da wadda yake tare saboda maganin ya fara aiki. Ba tare ɓata lokaci ba, Adam ya yi min wani irin riko da na raina kaina, yaye kaina ya yi min buji-buji, ya wahalar da ni iya wahalarwa wanda ko Anwar bai taɓa yi min irin ta ba. Ya haukace mini, ya gigice min, har zuwa lokacin da ya biya buƙatarsa a kaina a tsakiyar falo na. Babu wata gaba da ta fi firgita mutanen da ke sauraron labarin kamar wannan gabar, musamman Adam da ya ƙura wa Halima idanu yana yi mata wani irin kallo na tsantsar takaici da mamakin zaluncin da ta aikata a kansa. Domin bai taɓa sanin ita ce ta haɗa masa cakwakiyar da ya afka a ciki ba idan ba yau da take ba su labarin hakan ba. Adam ya fashe da wani irin kuka mai tayar da hankali, ya rufe fuskar sa da tafukan hannayensa. Babu wanda baya kallon Halima a wajen, kallo cikin matuƙar tsana da nuna kyama. Hatta yan cikinta wani irin kallo suke nuna mata wanda ta kasa fassara shi. Anwar kam idanuwansa na kanta, don tun da fara labarin bai ɗauke idanuwansa a kanta ba. Malam Liman ya buɗe baki zai yi magana cikin tashin hankalin jin labarin Halima, sai ta dakatar da Malam Liman, sannan ta ɗora labarin kamar haka. Minti 40 da kammala wannan ta'asa sannan Adam ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Domin sai da bacci ya kwashe shi na adadin waɗannan mintuna, ni kam ina gefe ina jinyar kaina saboda fata-fata Adam ya yi min, banda kuka da shishsheka babu abin da nake yi. A hankali ya fara buɗe idanuwansa yana wuwar gaso sako da lungu kamar so yake ya fahimci a inda yake saboda nauyin da kansa ya yi masa. Kukana da ya ji a gefensa shine ya bashi damar waiwayowa sosai ya dube ni. Babu kaya a jikina, sai rusa kuka nake yi na tashin hankali. A gigice miƙe yana duba jikinsa babu kaya, kayan suna yashi a can gefe yayi fatali da su, kawai sai ya ɗora hannu a kaya ya fasa wani irin ihu gigitacce. Sannan ya durƙushe yana yayimar hijabi na da ke gefe ya rufe jikinsa da shi. Jikin nasa babu inda baya rawa, karkarwa kawai yake yi, bakinsa na mazari, idanuwansa kamar sa faɗo ƙasa.
Sannan ya buɗe baki ya fara magana a gigice yana faɗin, "Menene ya faru da mu ne, Halima? Ya na gamma haka? Wai mafarki nake yi ne ko kuwa na haukace ne?" Na ƙara fashewa da kuka kafin na juya na kalle shi sosai. Cikin hawaye na ce, "Ka cuce ni Adam, ka rasa wa zaka wulaƙanta sai ni, ka rasa wa zaka keta wa darajar aure sai matar amininka. Ba zan taɓa yafe maka ba Adam, ka gama da ni, ka keta mini rigar mutunci, kuma Allah ya isa." Da wani irin sauri ya katse ni kamar zai suma dan gigita, idanuwansa na kakkamewa ya ce, "Me na aikata miki ne, Halimatu? Kar dai abin da zuciyata take faɗa min yanzu shi na aikata a gare ki, kar dai gonar amini na na shiga ba tare da hankali na ba. Wayyo Allah na, me ya kawo ni gidan nan ne a yau? Wace kaddara ce ta afka ni cikin abin da ba hurumi na ba? Na shiga uku, na lalace, ina zan saka rayuwata?" Kawai sai ya kife a ƙasa yana wani irin kuka, ya dafe kirjinsa, sandarewa yake yi yana ƙoƙarin sume min a wurin. Da hanzari na fasa wani irin kuka ina cewa, "Ni dai ka tashi ka tafi kawai tunda ka gama cutata, ba na son wani ko Anwar ya shigo ya tarar da mu a haka. Ka taimake ni ka tashi ka sanya kayanka ka bar gidan nan, Adam." Na san ƙarfin hali kawai yayi ya iya miƙewa a yadda yake. Ni kaina na tausaya masa ganin yadda yake kuka da rawar jiki tamkar ransa zai fita. Aka yi zara kayansa cikin kunya, sannan ya koma gefe ya durƙusa a gabana, kansa sunkuye yana tsananin kuka ya fara magana yana roƙona. "Ki yi haƙuri ki yafe min zaluncin da na aikata a gare ki, ba halina ba ne. Ban taɓa aikatawa ba idan ba akan matata ta sunna ba. Lafiya kalau na fito, ban san abin da ya shiga kaina har na aikata hakan ba. Ban taɓa tsintar kaina cikin irin wannan yanayin ba. Kila hauka ne ya same ni a lokacin da na aikata hakan. Wayyo Allah na, wayyo rayuwata. Don girman Allah Halima ki yafe min, ki rufa min asiri don darajar annabin rahama. Wallahi tallahi ban san lokacin da na afka miki ba. Yau na ci amanar abokina wanda ya yi mini komai a rayuwa. Ina zan saka kaina, da wani ido zan dube shi? Ya Allah ka gafarta min wannan babban laifi domin annabinka mai tsira da aminci." Surutan da Adam ya riƙa yi kenan, ban taba jin tausayin wani mahaluki a duniya ba irin wannan lokacin. Maganganun Adam sun saka ni kuka sosai, na haɗa masa gadar zare ba da saninsa ba kuma ya afka, amma na ɗora laifin a kansa duk da cutar da na yi masa. Wai shin anya kuwa ni ɗin mutum ce? Anya ni ba shaiɗaniya ba ce daga yankin shaiɗanu? Lallai na kasance mai tsananin kaidi, kuma Allah ya yi gaskiya da na ce, inna kaida kunna azim, mu mata kaidanmu mai girma ne. Da ƙyar na iya bawa Adam tabbacin na yafe masa saboda kukan da nake yi. Ya riƙa yi mani godiya cikin rawar baki, kansa a sunkuye yana zuba kuka. Aka yi miƙe ya fice daga falon sadab-sadab, jikinsa a sanye ya fice daga gidan. Cike da ɗimuwa da maɗaukakin tashin hankali. Yana fita na faɗi ina birgima ina wani irin kuka na tashin hankali da nadama. Me yasa sai bayan na aikata abu nake da na sani? Me yasa bayan na yi da na sanin nake ƙara aikatawa? A duniya za a samu mutum mai yawan zunubi kamar ni kuwa? Amma a haka nake kiran kaina da sunan mai taimako. Kai cau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da nika furtawa kenan cikin matsanancin kuka. Na fi wata 3 cikin tararrabi da tashin hankalin abin da ya afko tsakanina da Adam. Ban taɓa aikata abin da ya ɗimauta zuciyata kamar wannan ba. Ba ni da walwala da sukuni a rayuwata, har wasu mafarkai na riƙa yi saboda hakan. Idan na tuno yanayin da Adam ya shiga na tashin hankali, ba na sanin lokacin da hawaye yake wanke min fuskata. Anwar ya rasa inda zai saka ni saboda yadda na birkice kullum kuka. Ya yi tambayar duniyar nan amma na ƙi sanar da shi komai. To me zan ce masa? Hatta yarana sun ga sauyi a tare da ni dan bana ba su lokaci na, kullum ina ɗaki a kwance cikin damuwa. A lokacin da na fahimci ina da shigar ciki sai na ji ban yi murna da samun cikin ba duk yadda nake so kuwa, ban kuma bari Anwar ya fahimci hakan ba gudun kar ya ishe ni da murnarsa. Haka nan na samu kaina da ɓoyewa Asiya a wannan karan, ashe ban sani ba tsirara take kallo na. Domin wata rana Anwar baya nan, Yasir kuwa yana makaranta, sai Aslam yana bacci a ɗakin Asiya, ni kuma ina ban ɗakin ɗakina ina ta sheƙa amai sai kakari nake yi. Asiya ta buɗe ƙofa ta shigo ta tsaya har na kammala wannan aman na wanke bakina da fuskata na fito. Gabana ne ya faɗi saboda ganinta da na yi katsaham, ga fuskarta a murtuke, amma sai na ɓoye tsoratar da na yi. Na ɗan yi murmushi na zauna a gefen gado, na kalle ta na ce, "Lafiya kuwa Asiya, ko wani abin kike so ne?" Bata bani amsar tambayar ba illa kallona da ta yi sheƙeƙe, sannan ta jeho min tata tambayar wacce ta ruɗa ni ta ce, "Ciki ne da ke ko?" Na yi wuri-wuri da idanu domin tambayar ta ta zo min a bazata. Kawai sai na samu kaina da bata tabbacin maganar ta cikin gyaɗa kai. "Wannan karan kuma wa kika bi?" Ta tambaye ni cikin rawar murya. Kaina a sunkuye kamar wadda ake bawa umarni na fara fayyace wa Asiya abin da ya shiga tsakanina da Adam. Ina kuka sosai har na kammala.
Asiya ta durƙushe a wurin tana wani irin kukan da ta jima bata yi irinsa ba. Ta yi kuka sosai mara misali, kamar idanuwanta za su tsiyaye. Ta kalle ni, ni ma ina nawa kukan, ta ce, "Ubangiji, kai ka halicci wannan baiwa taka mai tsananin sabo a gare ka. Allah, na kasance mai kiyaye dokokinka da tsare kaina duk da ban samu mijin aure ba. Na kame kaina domin na yi biyayya a gare ka. Amma ga baiwarka nan da aurenta tana bin wasu mazan tana lalata da su. Roko nake a gare ka ya Allah, ka gaggauta raba tsakanina da ita domin kar na yi koyi da halayenta. Ya Allah, ka tsare ni, ka tsare min imanina. Ya Allah, ka gaggauta ɗaukar raina idan na yi nufin aikata wannan babban zanubin. Ya Allah, ina roƙonka, ka yi min afuwarka. Kar ka kama ni da laifi a bisa rufe asirinta da na yi. Allah, kai ne Allah, Allah, kai ka san me kake nufi da bata damar dukkan abin da take aikatawa. Allah, na san kana ji na kuma kana gani na. Ya Allah, ya Allah ka." Kuka ne ya ci karfinta ta kasa karasawa, ta miƙe ta fice da gudu ta nufi ɗakinta. Kalaman Asiya sun bani tsoron da ban taɓa ji a duniya ba. Ji nake yi tamkar mutuwa ce za ta zo ta ɗauke ni a lokacin. Na yi kuka sosai, kuka mai yawa da nadama mara amfani. Kamar kowanne ciki, wannan ma Anwar ya yi murna sosai kamar ya haɗiye ni. Duk da bana wata murna, amma na saki raina gudun kar ya damu da damuwata. Yasir da Aslam suna ta murna umminsu za ta kawo musu bebi. Wata 9 cif na haifi Mukarram, wanda ya kasance ɗa ne ga Adam. Duk da Adam ɗin bai san Mukarram ɗansa ba ne, rayuwa ta ci gaba da miƙa mana cikin kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Anwar ya yi kuɗi sosai da harkar fim, har kuma a lokacin tauraronsa na haskawa, duniyar tana yi da shi. Yaranmu suna cikin kwanciyar hankali. Yasir tuni ya ƙara girma shi da Aslam. Sai Mukarram da shi ma yana ɗan shekara 3 aka sanya shi a makaranta. Anwar ganin abubuwa sun masa yawa, hakan ya sa ya ɗauko driver domin idan baya nan ya riƙa kai yara makaranta. Sannan ya ɗauko mai gadi duk don ƙara kulawa da mu idan baya nan. Shekarar Mukarram 5 a lokacin da Anwar ya fara yi min zancen haihuwa, wai shi fa ya ji shiru, ya kamata idan hutawa nake yi hutun ya isa haka. Shi dai yana buƙatar ganin jariri a gidan nan. A lokacin hankali na kwance yake, har na fara nadamar abubuwan da na aikata a baya, amma ina jin ya fara maganar haihuwa, hankali na yayi matuƙar tashi ba kaɗan ba. Zuciyar sharri ta fara saƙa min cin amanar ruhi na huɗu. Ba kuma akan kowa ba sai akan Hayatuddin, tunda shine akan layin cin amanar ruhi. Yadda na san halayen abokanan Anwar, dukkaninsu suna da bambanci. Kamar yadda Allah yake fitar da matacce daga cikin rayayyen mutum, haka Allah ya fitar da Dinibi daga cikin abokanansa a matsayin mutum mara kamun kai da biye wa ruɗin zuciya. Bai ɗauki shan kayan maye a bakin komai ba, haka nan yawon hotels da clubs babu inda kafarsa bata takawa. Sai dai baya bin mata sai shan giya da sauran kayan saka maye. Abokanansa ba ƙaramin faɗa suke yi ba da sai tashi akan hanyar daidai. Amma kullum abin nasa ƙara taɓarɓarewa yake yi, domin Anwar ya sha yin kuka a gabana yana cewa tausayin rayuwar Hayatuddin yake yi, shashanci bai zo masa lokacin yarinta ba sai da girma ya fara zuwar masa. Kullum nasiha yake yi masa amma ya ƙi ganewa. Da aurensa amma ya ƙi zama mutumin kirki, ya yi wa kansa babbar illar shaye-shaye, yana so ya haukata kansa haka kurum. A wannan tsakanin wata rana Anwar ya shigo da damuwa akan fuskarsa ya same ni ya ce, "Tashi ki shirya, Saminu ya kai ki gidan Hayatuddin. Yanzu Salma ta yi min waya tana kuka, wai ta bar gidan saboda ya je ya yi shayensa ya bugu ya naɗa mata duka. Ni na yi niyyar zuwa domin na rarrashe ta, amma sai na samu kiran gaggawa a yanzu. Wani abokin aikinmu ya rasu, zan tafi jana'iza. Dan Allah Halima, maza ki je ki bata haƙuri kar ta tafi. Ni kuma idan na dawo zan neme shi sai na yi masa fata-fata. Tunda ba zai nutsi ya sanya girma ba. Kawai dan ya samu 'yan kuɗaɗe a hannunsa shine yake son sauya rayuwarsa zuwa ta banza." Haka Anwar yayi ta faɗa kamar zai ari baki. Muka shirya tare muka fito. Ya hau tasa motar ya tafi, ni kuma Saminu ya ɗauke ni muka tafi. Na bar Asiya a gidan yayin da yara suke makaranta. Muna zuwa ƙofar gidan nace Saminu ya sauke ni ya koma, idan na kammala abin da zan yi zan kira shi ya ɗauke ni. Bai yi musu ba, ya juya da mota ya koma. Ni kuma na samu nasarar shigewa cikin gidan ina ta kwala sallama. Shiru babu amsa har na shiga cikin falon su. A nan ne na tarar da Dini biya kwance shame-shame cikin maye. Amma ban ga Salma ba, falon kaca-kaca kamar wanda aka yi damba a cikinsa. Hankali na tashe na rabka salati ina ambatar sunansa. Dagowa yana min wani irin kallo da yake a cikin maye yake, shi yasa kamanni na suka riƙa canzawa idanuwansa. Cikin tangaɗi ya miƙe yana nuna ni da yatsa yana dariyar shaƙiyanci da wata irin magana. "Au, daman baki tafi ba, dukan da na yi miki bai shiga jikinki ba ko? To bari na yi miki wulaƙancin da ya fi na duka, domin zan kasance da ke ne kamar yadda ake yi wa dabbobi."
A fahimta ta, idanuwansa sun nuna masa kamannin matarsa Salma a tare da ni. Duk da nima a cikin buƙatar hakan nake, amma sai da na tsorata. Na juya zan fice da gudu, ya cafko ni ya warga na kan kujera yana tangaɗi yana faɗin, "Ke kin ma isa ki tsere min, 'yar iska kawai, yau zaki san kin zo duniya don ubanki." A cikin wannan halin ya afka min, yayi wata irin saduwa da ni ta wulakanci da tozarci. Tun ina kuka da hawaye har sai da na suma a wurin, ban san inda kaina yake ba. Hayatuddin bai tashi gane barnar da ya tafka ba sai bayan awa 2 da faruwar al'amarin, bayan ya dawo hayyacinsa daga mayan da ya shiga. Zan iya cewa a yadda na lura da Hayatuddin, bai taɓa nadamar shaye-shaye a tsawon rayuwarsa ba ta duniya irin wannan rana. Dan buga kansa ya riƙa yi a garu yana kuka da kai can rayuwarsa a bisa ɗanyen aikin da ya aikata min. Bayan ya yafa min ruwa na farfaɗo kenan, ya durƙusa a gabana ya riƙa kuka yana roƙo na afuwa da gafara. Wai bai taɓa tunanin ni bace, idanuwansa Salma suka dinga gani ba ni ba. Shi dai ya san ya lakaɗa wa Salma duka ta bar gidan tana kuka, sai kuma ya ga shigowa ta, wai ya ɗauka Salman ce ta dawo. Shi yasa ya far min yayi min wannan wulakancin. Haka ya riƙa roƙona akan na rufa masa asiri, ba zai sake shan giya daga wannan rana ba. Haka na ɗauki zani na na ɗaura ina ta kuka kamar zan mutu. Gaba ɗaya jikina masifar ciwo yake yi, haka na rarrafa na fito ina kuka. Har waje Dini bi ya biyo ni yana kuka yana bani haƙuri, amma na kasa magana. Da ƙyar na samu motar ta kai ni gida. Na shigo gidan a wani irin yanayi cikin kuka da firgici mai tsanani. Asiya na gani na ta fuskanci wani abu ya faru, tuni hawaye ya zubo mata. Cikin raunin murya ta ce min, "Tunda na ganki a haka na tabbatar da cin amana ta huɗu ta tabbata. Bayan Shamsuddin, Muktar da kuma Adam, yau na tabbatar kin lalata wa Hayatuddin rayuwarsa. Kai da dabbar rayuwa irin taki Halima." Na fashe da kuka na girgiza kaina na ce, "Wallahi Asiya, tuni na yi nadama, yau ɗin ma Hayatuddin ne ya yi min fyaɗe." Kallon da take min ne ya katse min magana ta. Na tabbatar da tana da ikon ɗaukar raina da ta kashe ni har lahira a lokacin. Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Insha Allahu, Allah ba zai sake baki damar cin amanar kowa ba daga yau. Da yardar Allah ƙarshen cin amanar ki ya zo ƙarshe. Allah ya kusa nuna miki iyakarki." Sanin ta juya ta shige cikin ɗakinta tana matsanancin kuka. Wannan shine mafarin samun Amir wanda ya kasance ɗaga Hayatuddin, ba tare da shi Hayatuddin ɗin ya san Amir ɗansa ba ne. Ko da muka fahimci ina da ciki, Anwar ya yi ta murna, ni ma kuma sai na tsinci kaina da son cikin har na yi ta burin na haifi mace tunda duka maza ne da ni. Da na faɗa wa Anwar burina akan cikin nan, nan da nan na ga ya ɓata rai, wai shi baya son haihuwar 'ya'ya mata, gara kawai na yi ta haifa masa maza. Na yi ta mamakin hakan amma na share kawai. Allah kuwa ya ba wa Anwar abin da yake so na haifo Amir. Lokacin Anwar ya yi ritaya ya daina fitowa a fim, sai dai ya zama mai shiryawa. Sannan kuma ya faɗa harkar sayar da motoci. Har kuma wannan lokacin Dini A bai taɓa dawowa ƙasar nan ba, sai yanzu da ya zo kuma ya tarar da wannan dambarwa. Yau kimanin shekaru 10 kenan da haihuwar Amir, amma har zuwa wannan lokacin sirri na bai bayyana ga kowa ba, kuma ban sake yin wani cikin ba, duk da dai Anwar yana yawan yi min zancen, amma ba kamar da ba. A rayuwata na san wannan rana za ta zo, amma ban yi tsammanin zuwanta a yanzu ba, duk da na ɗauki lokaci da shekaru masu yawa cikin saɓawa Ubangijina. Halima ta yi shiru tana kallon mutanen da ke zagaye da ita, kowa da irin kallon da yake mata. Mahaifiyarta kallonta kawai take yi, kunnuwanta sun kusa kurumcewa da wannan mummunan labarin da ‘yarta ta bayar. ‘Ya'yanta suna kuka suna kallon Anwar da jin ɗacin ba shi ne mahaifinsu ba, mutumin da ya yi musu komai a rayuwa, ya nuna musu so wanda babu algus a cikinsa. Wai ashe su ɗin shegu ne da aka samar da su ta gurɓatacciyar hanya. Wannan wani irin babban bala'i ne mai kama da rugujewar rayuwarsu. Halima bata bari kowa ya yi magana ba, ta ɗora da cewa, "A yau komai ya ƙare, cin amana ta ta ƙare, sai girbar abin da na shuka. Ina so a yau duk ku sani Shamsuddin shine mahaifin Yasir kuma ya san da hakan. Muktar shine mahaifin Aslam, shi ma ya san da hakan. Adam shine mahaifin Mukarram amma bai san da hakan ba sai a yau. Yayin da Hayatuddin shine mahaifin Amir kuma shi ma bai san da hakan ba sai a yau. Amma Asiya ta san komai, ta san duk wasu abubuwan da suka faru a duniya ta, daga Allah sai ni sai ita. Anwar ya yi min komai a rayuwa, amma na zaɓi cin amanar sani da abokanansa da sunan taimako. Ga mahaifiyata nan, ga Asiya amanata, ga kuma ‘ya'yana, ga abokanan mijina, ga ‘ya'yana da Dr. Mansur wanda ta silarsa ne komai ya warware a yau, ga kuma Anwar wanda gaba ɗaya cin amanar ruhin ya ta'allaka a kansa. Malam Liman, dalilin kirawo ka wannan zaman domin ka san dukkanin abin da ya faru ne a matsayinka na alƙali.
Ina so a kai ni kotu domin a yanke min duk wani hukuncin da ya hau kaina. Ragowar mutanen da muka aikata laifin a tare da su, idan sun amince a kai mu kotu a tare da su don a yanke musu hukunci. Idan kuma sun zaɓi su je lahira da ɗimbin laifukansu, wannan kuma zaɓinsu ne. Yaranta ne suka fara kallon abokanan Anwar, wanda ta ambata a matsayin mahaifinsu, ana kallon kallo, babu wanda baya kukan da ke alamta nadamar sanin Halima a rayuwarsu. Asiya kuka take yi kamar idanuwanta za su tsiyaye, ko babu komai tana kukan murna ne haɗi da na baƙin cikin ranar da take jira ta zo, ranar da kullum idan ta yi sallah sai ta roki Allah ya gaggauta zuwanta. Sai dai bata san nufin Allah game da jinkirin zuwan ranar ba kamar haɗin baki. Gaba ɗaya wurin suka haɗa baki wajen ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin cewa da jin wannan mummunan labari da cin amanar Ruhi da Halima ta yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta